Mai sana'a, ni fa har yanzu ban ajiye azumi na ba.
Ina ruwana?
Ko za ka kama mu ci gaba da yi ne?
A'a.
Nura ɗan Yarbawa, 20 za mu kara.
Ka gane?
Baiwar Allah, ya na ganki kina kuka?
Ba na ganin kyan maza.
Kika ce?
Ba na ganin kyan maza.
To wasu mazan ne ba sa burge ki?
A duniya gaba ɗaya.
Kamar yare? Yare, me yake faruwa?
Wallahi ishi ruwa nake ji.
Baka san an fara azumin shittar Shawwal ba ne?
Na cinye biredi leda ɗaya.
To yanzu yaya kenan?
Wallahi ban sani ba.
Ina Bosho?
Mu ɗebo kuɗi, mu shawo kuɗi, mu karta, mu je mu muna shamuwa.
Yau kuma waƙa ake yi.
Alkur'ani.
Waye saka?
Ke sarki rigima, wa ya taɓa ki?
Wannan katon banzan bai kamata. Kai daidai.
Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri tamu ta nishaɗi. Bayan nishaɗantuwa, bari mu koma ga labarai. Ga labaran yau kamar haka.
Bana da na sani, amma akwai wani fim da aka yi shi kwanan nan, mutane ne suke yawan yi min korafi a fim ɗin nan. Wasu su ce, "To ke nawa aka baki kika yi wannan?" Wasu kuma su ce min, "Ke ku a garin ya kika yi wannan? Baki taɓa fim na rashin mutunci ko waye irin wannan ba." Nakan ce musu, to ko me kuke gani muna faɗana. Maryam Suleiman, wanda a Kannywood an fi sani na da Maryam CTV. Ni dai tarihi na, an haife ni a Jigawa, a ƙaramar hukumar Jigawa, wato Gumel. Kuma na taso na shekara 1 a rayuwata, kakata ta ɗauko ni yaye ta kani Fage, ta kani Fage. To a nan na yi rayuwata, na girma, na yi firamare ɗina na Fage firamare. Daga nan kuma na tafi GGC Dala. Ina aji 3 aka kakata ta cire ni ta min aure. Kuma bayan na da daga auren, auren ya mutu kenan, na sake da Woman Center nan Ƙofar Nasara na ida karatuna na secondary. To daga nan kuma ban ƙara ci gaba ba. To ina da yara a yanzu haka, biyu sun rasu, yanzu ina da yara guda uku. Tab, ai shekarun da yawa. Zan da daga can baya, lokacin da nake ma magana na koma Woman Center. To ai a lokacin ina karatu kuma ina gidan talabijin na CTV. Ina masu, ba sun ɗauke ni artist staff ɗinsu ba, amma artist ɗinsu ce. Ina masu, akwai wani shiri da nake masu don iyalanka. Daga nan kuma da suka ɗan ga ƙoƙari na, sai suka ƙirƙiro da wani shiri na yara, wato kuma tso yara. To da Gamba ce take gabatar da shirin, daga baya dai suka danƙa min shirin ya dawo hannuna. Nake zuwa firamare nake haɗo kan yara, irin wasanni da ake irin na wancan lokacin da tatsuniyoyi, sai a bani mota ta CTV in je in kwaso su, mu zo mu yi rikodin duk sati me da su. To daga nan ana nan ana nan sai aka ƙirƙiro wani sabon drama a lokacin, series, wato da Kowa Bar Gida sunan wasan. To wani producer, Umar Abdu, ya kira ni ya ce, "To ko kina buƙatar drama? Ga wani drama da za mu fara yi, kuma role ɗin kamar naki ne." Sai na ce, "To zan iya, ni da nake ga abin da nake." Ya ce, "Za ki iya mana." To aka dai rubuta sunana dai, muka je nan abin nan Magwam, ai wannan ba Magwam ba kai, Bagauda. Ana aka yi rikodin, mun yi a Bagauda, sai mu koma kuma Tiga. To duk sati muke fita ake wannan shirin. Ba zan manta ba, ni da Kabiru Mai Kaba, shine shi ma fim ɗinsa na farko. Akwai marigayiya Hawa Ali Dodo, ita ma shine diramar ta farko, wannan shiri na Kowa Ya Bar Gida. To bayan ina wannan shirin kuma sai na katse. Ina cikin yi, mun shekara da wani abu muna yi, sai na je na yi aure. To da na yi aure, bayan na fito daga gidan mijina ne, to na shigo CTV haka, sai muka gamu da Darakta Ɗan Azumi Baba, wanda a yanzu ake ce mai Kame ko, don mutane sun fi saninsa da Kame, da shi da Isa Ja, Baba Isa Ja, sai suka ce min, "To ya Maryam, ya muka ganki kin da?" Na ce, "Eh, ina buƙatar ne a sani a fim." Ya ce, "Zaki fim?" Na ce, "Eh." To shine Ɗan Azumi Baba akwai wani fim da ya yi, Babban Gari. To dama ya ce saura sati 3 ya fita Babban Gari 3. Sai ya ce kuma akwai role ɗin da yake so ya dama irin kamata hajiya ce, wata hajiya daga Dubai. To iya so ya dai zan yi ɗin zai ba da sunana. To shine muka fita muka yi, shine fim ɗina na farko, Babban Gari 3. To, ko za su yi 120 ko da 50 ne, na gaskiya na manta. Cikinsu ta, ai duk kowanne ma ina jin daɗinsa. To role ne na uwa haka, kuma uwa ɗin wacce take da haƙuri, wacce za ta shiga matsatsalu ta juye, kuma yawanci suna bani role ɗin irin masu kuɗi haka ko masu sarauta ko dai haka manyan mutane. To, a zahiri ni ina da sarauta tunda ni jinin sarautar masarautar Gumel ne. Gaskiya ni kowa aka haɗa ni da shi ba na samun matsala. Walau maza, walau mata, walau yara suna ban mutunci na, ina ba su nasu, suna ganin darajata, ina ganin darajarsu. Ba ni da abokin faɗa a industry. Ba na da na sani, amma akwai wani fim da aka yi shi kwanan nan, mutane ne suke yawan yi min ƙorafi a fim ɗin nan. Wasu su ce, "To ke nawa aka baki kika yi wannan?" Wasu kuma su ce min, "Ke ku a garin ya kika yi wannan, baki taɓa fim na rashin mutunci ko waye irin wannan ba." Nakan ce musu, to ko me kuke gani muna faɗakarwa ne kuma kwaikwayo ne, kuma balle ma musamman shi wannan fim an ce true story ne, labarin gaskiya ne. To ta yaya in baka hau role ba ka ce wani ne zai zo ya hau? Kowa ma da kake gani iya hawa na rashin mutuncin nan ko wani abu, ba wai halinsa ba ne, kawai yana yi ne don faɗakarwa, ba wai don halinsa ba ne ake bashi. Wannan fim ɗin ko shine Uwata Ce. Ina jin ko kwanan nan ma mutane sun mun ƙorafi a kansa da yawa. To, Uwata Ce role ɗin nan iya da ɗan nauyi, saboda a yanda labari ya zo, ni kaina ma da na karɓi script gurin shi producer Isa A Isa, da na ɗan yi dim kafin in ce zan amince in karɓa, saboda role ne da aka taka shi na son zuciya ko kuma sharrin ƙawaye. Saboda a labarin wata ce irin babba da 'ya'yanta, kuma sai ya kasance tana da ƙawa wacce take da mai budurwar zuciya. To dai a hankali a hankali ya ta ɗora ta akan keken ɓera. Ita kuma da ta tashi sai ta nemi ɗan kishiyarta, wato ɗanta, kuma ita ta riƙe yaron har ma ya mata ciki. To kaji yanda fim ɗin yake. Farin ciki? Gaskiya babu abin da yake sa ni farin ciki irin zaman lafiya a rayuwa. Ina son duk mutumin da na haɗu da shi, na yi mu'amala da shi, to in ga mun rabu lafiya ba tare da ni na ɓata mai ko shi ya ɓata mun ba. Ina farin ciki da wannan. To, abin da yake baƙanta min rai a gaskiya ni munafurci. Munafurci yana ƙona min rai. Musamman wanda kake ganin ka yadda da shi, ka ba shi amanarka ko ka yi wannan, ka gaya ma wani abu wanda ba daidai ba. To gaskiya wannan abin iya ƙona min zuciyata. Alaƙata da su ai bayan ma na yi magana na ce lafiya lafiya muke zaune da kowa. Duk wanda ya gani mama, anti, to san barka, babu wata matsala tsakanina da su.
Wannan ansa ina jin na daɗe ina ba da ita. Ni na gaya ma 'yar Gumel ce, kuma duk ɗan Gumel an san dangin bare-bari ne, saboda haka ni na fi son burabusko miyar taushe. To ai duk macen da ta san kanta dole ne ta so kwalliya, komai ƙuruciyarta kuma komai.